Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Shekara ta 2025. Shirin da za mu soma da tabbatar muku da cewa shugaban majalisar tuntuɓar juna Dr. Mahmudu Haruna Jingarai a ranar yau ɗin nan ne ya tashi daga nan birnin Yamai domin isa Geneve a ƙasar Swiss, inda ya je domin halarta taron mahaɗin gwiwar majalisun dokoki na ƙasashe masu magana da harshen Faransanci, wato Union Interparlementaire a Turance. Yana tare da rakiyar wata muhimmiyar tawaga da ta ƙunshi maye-mayen muƙarrabansa. Daga nasu ɓangare, shugabannin asusun nan na ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie a Turance, a ranar yau ɗin ne suka miƙa wasu lambobin yabo ga kamfanoni, kafofin yaɗa labarai da ma mutane ɗaiɗaiku domin karrama su dangane da irin gudunmuwar da suke badawa don ci gaban ayyukan da asusun na ceton ƙasa ke yi daga nan zuwa can. Abokiyar aikinmu Fati Abubakar Ada ta haɗa muna ƙarin bayani kamar haka.
Gidauniyar haɗin kan 'yan ƙasa ta FSSP dai kafa ta zuwa yanzu 'yan ƙasar Nijar da suka yi ƙoƙarin kaiwa tallafinsu. Shugaban gidauniyar Madam Bara Raki Sharmakwai ta yi bikin karrama su na ba su takardar karramawa. 'Yan ƙasar Nijar da suke da zama a ƙasar ta Lome, Kaporal Garban Mamman Jambala da kuma sarkin na Kwanaberi Obi Jean Paul da ƙungiyar malaman kiwon lafiya ta Sampamenda da Abdurrahman Idrisa malamin makaranta ɗan kwantaragi ne da Alhaji Ahmadu na CCR da Muhammad Ali Abdulkarim da kafar yaɗa labarai ta ɓangaren Fidelite da Ifitura. Ga dai waɗanda suka samu takardun karramawa daga gidauniyar haɗin kai 'yan ƙasa suke cewa.
Ni ne Adamu Alkali, ni ne ba da labari a nan Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie. Wannan gidauniyar ceton ƙasa. Yau mun zo ne don mu yi murna tsakaninmu da wannan 'yan uwanmu da suka gane menene kiran ƙasa, Appel de la Patrie. Sun yau sun zo sun ka kiransu. Sun kama muna tun da muka fara aka ƙirga wannan Fonds de Solidarité har wa yau suna baya gare mu, suna kama muna. To shine muka ce yau ya kamata ne mu zo mu nuna musu mu ma mun shaida ir saabu.
Daga Jambala sun ka kire ni, sun ka ce mini in zo ga alherin da za a yi mini. Tunda ina aikin soja, rabona da takardar da aka bani.
Na ji daɗi, vraiment na ji daɗi wanda na samu cikin wuce na samu. Ina ba godiya da mutane wanda sun samu sun yi, kuma ina kira iyayenmu da kananmu da wanda sun su zo su sa kuɗinsu kamar kasa ya ta yi gaba cikin Nijar.
Wata 2 ina zuwa nan, ina kawo taimako da kasa yake yana so. Kuma kasanmu Allah ya tare, Allah ya tara shi, Allah ya tare da shi gaba.
Muna miƙa safifin godiyanmu ga shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani da wannan initiative ta Fonds de Solidarité da ko da yaushe muna tare da su, kuma Allah ya sa ma ƙasa albarka.
A yanzu haka hankalin 'yan ƙasar Nijar maza da mata, yara da manya ya karkata ne game da kaiwar tallafinsu a gidauniyar haɗin kan 'yan ƙasa. Game da kiran da shugaban ƙasar Nijar Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya yi na cewa 'yan ƙasar Nijar birni da ƙauye kowane zai iya kawo gudunmuwarsa domin gina sabuwar Nijar. Da waɗannan kuɗaɗen za a iya tattara su domin yin aikin ƙasa. A yanzu haka 'yan ƙasar Nijar suna ƙoƙarin kaiwa tallafi a gidauniyar haɗin kan 'yan ƙasa domin ƙara girka sabuwar Nijar sabuwa.
Ministan noma da kiwo Colonel Muhammad Alhaji Usman ya kasance a cibiyar nazari da bincike akan ayyukan noma ICRISAT da ke garin Sadore a ranar yau ɗin nan da safe. Ministan ya je ne domin samun ƙarin haske akan yadda cibiyar ke gudanar da ayyukanta. Ta haka ne tare da tawagar da ke rufa masa baya suka zagaya lungu-lungu, inda suka samu cikakkun bayanai daga shugaban cibiyar ta ICRISAT Sadore, Professor Falalu Hamidu. Shi dai wannan ziyara na da matuƙar muhimmanci saboda ta ba ministan damar samun cikakkun bayanai akan halin da ake ciki dangane da yadda cibiyar ke gudanar da ayyukanta. Daga cikin mayya-mayyan ayyukan da cibiyar ta ICRISAT ke yi dai akwai maganar bincike akan iri ingantacce wanda ya dace da zamani. Dalili kenan ma'aikatar ta ICRISAT tare da ma'aikatan ministan noma da kiwo suka bayyana cewa sun amince su ci gaba da aiki tare don ci gaban ƙasar nan, don kuma jin daɗin rayuwar jama'a talakawa, musamman manoma. A can Maradi, mai ba shugaban ƙasa shawara ne Alhaji Ahmadu Labo tare da gwamnan jihar Isu Mamman suka kasance, ko in ce suka halarci waɗansu addu'o'i da malamai suka shirya domin ci gaba da roƙon Allah ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali, haka zalika ya kare magabatanta. Wakilinmu Usaini na Bako ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Maraɗin.
Gwamnan jihar Maraɗi Kwantar Sanda Isu Mamman tare da makarrabansa da kuma dukkan mayan malamai na wannan birni na Maraɗi da ɗalibai na makarantun allo da sauran al'umma sun kasance a wurin da aka shirya addu'o'i waɗanda mashawarci na musamman shugaban ƙasa Ahmadu Labo Maraya ya ɗauki nauyin shiryawa domin ƙara kawo goyon baya ga shugaban ƙasa Janar Darmi Abdulrahman Tchiani akan kyawawan manufofin shi na bunƙasa ƙasar Nijar da kuma ƙara ƙarfafa gwiwar ƙasashen AES, Nijar, Burkina da Mali. Maye-mayan malaman Maraɗi sun karanta Alƙur'ani mai tsarki, sannan aka yi addu'o'i tare da alƙunuta na fata Allah tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Ɗalibai na makarantun allo na makarantu daban-daban sun hallara a wannan babban taro wanda Amadu Labo Maraya ya shirya tare da kulawar gwamnan jihar Maraɗi Kwantar Sanda Isuhu Mamman. Yayin da yake jawabi a wurin wannan zaman addu'o'i da kuma ba da gudunmawa, gwamnan jihar Maraɗi Kwantar Sanda Isuhu Mamman ya yaba da wannan husa'a ta al'ummar jihar Maraɗi, musamman ma shi mashawarcin shugaban ƙasa Amadu Labo Maraya. Ya kuma yaba ma dukkan mayan malaman jihar Maraɗi. Mai girma shugaban ƙasa Janar Darmi Abdulrahman Tchiani yana sanar da dukkan waɗannan fusa'u da ake yi a wannan ƙasa tamu ta Maraɗi. Mashawarcin shugaban ƙasa Amadu Labo Maraya ya ƙaddamar da wannan manufa ta shugaban ƙasa ta karɓar gudunmawar dala 20 ga kowane ɗan ƙasa don nuna kishin ƙasar shi da kuma san ƙasar shi, sannan da tallafa ma ƙasar Nijar a fannin tsaro da waɗansu muhimman abubuwa da take tunkara yayin da wasu ƙasashe ke aza mata ƙahon zuƙa.
Muna muku godiya saboda addu'o'i kun saba kuna yi, kun saba kuna yi. Yau in ba da addu'a ku ba, ba mu kaiwa inda muke. Allah ya saka muku da alheri. Na zo da saƙo guda biyu na shugaban ƙasa. Saƙo na farin ya ce a muku godiya. Duk abin da kuke yi ga kunnuwan shi ne, yana ji yana gani, ya ce a muku godiya. Saƙo na biyu, ana addu'a, a ci gaba da addu'a. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya ce addu'a ita ce babban mukami ta mummun. To muna fata a ci gaba da yi ma shugaban ƙasa addu'a. Duk abin da za a ɗauka, ƙudurin da za a ɗauka wanda za a sa Nijar ta ci gaba, Ubangiji Allah ya gaggauta sawa ya ɗauki wannan ƙuduri da gaugawa. Lallai shugaban ƙasa ya yi magana, ya ce mu tashi da kanmu da kanmu, mu ne za mu gyara ƙasarmu, ba kowa ba. Mai dala, mai 'yan baka, abin da kowa Allah ya sauwaƙe mai ya kama, saboda Nijar ɗin tamu ce.
Wannan kyaukyawar husa'a ta mashawarcin shugaban ƙasa Amadu Labo Maraya da kuma amincewa mai girma gwamnan jihar Maradi Kwantar Sanda Isuhu Mamman tana cikin manyan manuhohin al'ummar jihar Maradi na ƙara kawo goyon bayan su CNSP a jagorancin shugaban ƙasa Janar Darmi Abdulrahman Tchiani.
Daga Maradi mu isa Damagaram Zinder, inda jami'an tsaro na 'yan sanda na wannan yanki suka yi nasarar kama wasu mutane, wasu barayi da ke kai farmaki lokaci zuwa lokaci a cibiyoyin karɓa da aika kuɗi da ake kira agence de transfert d'argent a turance. Su dai waɗannan jami'an tsaro sun yi wannan nasarar ne biyo bayan wani dogon bincike da suka yi a cikin tsanaki, kuma a ranar yau ne suka gabatar ma magabatan yankin da waɗannan barayi. Ƙarin bayani daga bakin Maryam Nuhu.
Bayan zurfin bincike ne ma'aikatar 'yan sanda ta PJ ta yi nasarar cafke wasu mutane guda huɗu da ke aika-aika a wuraren karɓar kuɗi da amsa na nan Damagaram da Agadez, wanda hukumar 'yan sanda ta PJ ta gabatar da su gaban magabatanmu. A sahun gaba gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, Kwamisiyar Asuman Habibu, bayan ya gabatar ma da magabata irin sadabarin da suke yi, wanda kuma suka gudanar da dogon bincike na tsawon watanni, wanda har Allah ba su ikon kama wa'innan barayi, yana mai cewa.
Wannan gungun mun samu nasarar kama su ne ta hanyar wata ƙara da aka kawo nan wajen mutum cikin watan Juin, don ka yau da kusan wata 5. Sai kara da aka yi sata guda biyu cikin agence na Nita. Don ka muka buɗe bincike, kuma Allah ya ba mu nasarar samun kama mutum guda huɗu, dukansu kuma 'yan Nijar ne. Shekarunsu sun ta'allaka daga shekara 25 zuwa 37. Don ka ya suke yi na su yi unhwani da wannan damar tasu don su yi aika-aikan nasu shine sai su samu inji da suke haya, sannan kuma sai su zo su yi dubawa wajen inda duka akwai wajen agence masu harkan tura kuɗi ko amsa kuɗi. Wannan inda za su duba, sai su dibi irin wa'anda babu yawan wulgin mutane a wajen, su suke dubawa. In suka ƙare wannan, daga baya kuma sai su dawo daidai lokacin da an tahi sallah, lokacin sallah wannan shi suke dubawa. In suka zo, shi babban nasu wanda ya kamata a ce an tunatar ma jama'a da tsohon jami'in tsaro ne. Don ka in ya zaka sai ya ce to zai yi wani shi ma aika kuɗi zai yi, sai ya ba da wata lamba. Mahi yawa lamba da yake badawa ba takamaimai kyakkyawar lamba ba ce ba. Lokacin da shi jami'i mai aika kuɗin ya duka kai yana nan ga rubuta lamba wannan, sai ya hudo bindiga tashi ya nuna mishi, ya ce to in ya motsa kuma yana halbe shi. Ana cikin wannan, in ya sai abokin shi guda, shi wannan barawokin, ya kewayo, sai ya shiga ya hudda kes, duk abin da a cikin keskin nan ya hudda shi, samu su tsira da motan da suka ɗauka na haya wannan. Sannan kuma abin da ya kamata mu tunatar da jama'a, cikin bancin huɗu ke wannan, na biyar kinsu DRPN na Agadez sun samu nasarar kama shi, kuma yanzu nan yana gidan kasokin Agadez. Bincike cikin kayayyakin nasu, mun samu bindiga wanda muke cafe a pistolet automatique calibre 9 mm. Mun samu kuma kartushe guda 11 da douille, ma'ana wanda bayan harba kartushe wannan wanda ke tsaya, guda biyar, da kuma salula guda huɗu, da moto wanda suke haya suke aiki da shi, da kuma télé da décodeur wanda suka sai ma shi mutumin wanda yake aje su a garin nan, kuma a nan suke sabka don su je su aikata wannan aika-aikan nasu. Bayan mun tambaye su da sun nuna mana cewa guda 10 su suka aikata su. Bayan don ka mun tsaya mun yi kiyashi gaba ɗaya na abun da suka aikata na irin a ce tozarci ko préjudice mu za mu ce a Faransai, wanda suka ya kimanci kama a ce miliyan 10.
Daga nashi waje, gatan shari'a wato Procureur Muhammadu Kame, a lokacin da yake jawabi a matsayin shi na mai shari'a, ya ce ya jinjina ma jami'an tsaro akan wannan jan ƙoƙari da suka yi wajen cafke wannan manyan barayi ɓata gari, inda ya ce tuni yana jiran a meƙa su kotu inda doka za ta yi aikinta. A lokacin da yake magana, gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, shi ma godiya ya jinjina ma jami'an tsaro akan wannan jan ƙoƙari da suke yi a koda yaushe da sunan magabata na koli. Sannan ya ce yana da kyau su ƙara zagine damtse wajen yaƙi da irin wannan ɓata gari da ke ɓata sunan ƙasa da kuma sunan al'umma. Ya ce wannan barayi da aka kama, tuni doka za ta yi aiki a kansu don ganin matasa na gobe zai zamo darasi a gare su. Sai kuma mai martaba Sultan Alhaji Abubakar Sanda Umaru, shi ma kira yi da jan hankalin al'umma na ƙara ba ma jami'an tsaro haɗin kai wajen daƙile irin waɗannan matasa da ke aika-aika ga al'umma gabaki ɗaya.
Masu unguwanni suna samu suna kamawa, suna ƙoƙari su ma. Akwai wurare ma wanda yake birnin unguwa da suka fito, muke sa wakilai, in babbar mama mu sa wakili a wuri, domin ya zamanto wannan wakilin yana sa idanu da kunnuwa abin da ke faruwa a cikin unguwar.
Daga ƙarshe mai martaba Sultan Alhaji Abubakar Sanda ya ƙara kira ga jama'a na su ƙara ba ma jami'an tsaro haɗin kai wajen sanar da su irin abubuwan da ke faruwa a cikin zamantakewa na yau da kullum, musamman ma irin abin da ke faruwa ta ɓangaren ɓata gurbi.
To masu kallon sauraren mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da.